Ya ku 'yan musulmi, alhamdulillah, a cikin satin nan musulmi a duniya mun samu wani abin murna da farin ciki na faɗo gwamnatin Shi'a Alawiyya Nusairiyya wadda Bashar al-Assad yake jagoranta tun shekaru 24. Gwamnatin da ta daɗe tana faɗa da kalmar la ilaha illallah. Kafin Bashar, baban Hafiz ya shekara 27 yana mulki a ƙasar Siriya. Duk tsawon wannan shekaru 51 na Bashar da babansa,
musulmi masu la ilaha illallah, musamman ahli sunna, suna cikin zilla da wulaƙanci
da musguna wadda ba ta misaltuwa. Rasha kafin ta wargaje ta yi musulmi ta'addanci iri,
amma ba ta irin wanda Siriya suka yi musulmi ba.
Indiya ta yi kuma tare da shi suna musu wulaƙanci, amma ba ka taɓa ji irin inda aka yi musulmi wulaƙanci ran da aka yi a Siriya ba.
Gaskiyar magana ita ce, Isra'ila ba ta yi ma Falasɗinawa wulaƙancin da gwamnatin Siriya ta rinƙa yi musulmi ba. Shi yasa kaga musulmi ko ina suna murna da faɗo wannan gwamnati. A halin yanzu, halin da ake ciki, ana tana ta ƙoƙarin tono gawakin mutanen da aka dille su da rayukansu, da waɗanda aka sa gangar jiki cikin inji ya markaɗe su. Wata magana mai kama da almara ita ce har zuwa yau ana nan ana ƙoƙari an kasa gano mashigar kurkuku da Bashar ya yi, wadda babansa ya yi, wanda saman ta hawa uku ne, amma ƙasa ba a san ko hawa nawa ba ce. Har yanzu ta ina ake shiga ma ba a gano ba. A cikinta a ta hawa-hawa ƙasa illa limi mahauta halaka musulmi.
Yana da kyau a sani cewa wannan ƙasar tana da musulmi sama da miliyan 25.
Ɗan Shi'a Alawiyya da suka miliyan 3 ba cikinsu. Amma haka Faransa ta liƙa mulki wannan ƙasa
ga waɗannan tsirarun 'yan Alawiyya, ta miƙa musu ƙasar domin su azabta musulmi Ahlus Sunna.
Ya da kyau mu sani fa su Nusairiyya ko Alawiyya, ɗan tsirarun Shi'a da duk duniya ba inda suke sai bisa tsibiran na ƙasar Siriya, ba su da yawa.
Kuma duk sauran 'yan Shi'a na duniya su mai kiska.
Da shari'a ta Iran su ɗauki Nusairiyya kafirai.
Saboda me? Saboda sun isa da tashi alƙiyama. Da su iman da lahira. Suna ganin duk wanda ya mutu
zai sake dawo. Wataƙila kai innan ma wani ne wanda aka shekara 300 da suka wuce ka sake dawo. Kuma yana ya kai hijiranka ma shi ne kakanka. Wanda ya lita sai Allah
kowata da shi a matsayin kare. Ba su yadda ana tashi kiyama ba kwata-kwata. Suna bauta amma ba irin ta musulmi ba. Duk da wuraren ibada su ba irin masallatai ne. Amma tare da haka gwamnatin Iran ta haɗa kai da su don cimma burin ta da shimfiɗa mulki a Middle East da kuma fashe haifi akan musulmi Ahlus Sunna.
Akwai kurkukun da yanzu ake cire mutane. Akwai wanda ya shiga yana saurayi, amma yanzu ya tsufa, ya wuce shekara 70. Bai ma san ina danginsa suke ba. Menene laifinsa? Tseren doki ya yi da ɗan shugaban ƙasa sai ya tsere masa. Na haka aka maka su can. Akwai 'yan mata budare da suka fito da 'ya'ya. Ba su san uwaye 'ya'yan da su ba, domin in za a musu fyaɗe, haka ake jero su kamar karnuka a tura su, kowa ya ɗauki yadda ya ga dama. Kara ka gori ma kara haka, sai da ka sun hayayyaka ciki, ga diri da yaran ma ba su waye da yayi su ba.
Ya ku 'yan musulmi, akwai darussa da yawa a cikin wannan faɗuwar gwamnati ta ƙasar Siriya da ya faru a wannan sati. Abu na farko, me ya kawo ƙarshen gwamnati?
Amsa ta kike zalunci. Zalunci bai ɗorewa.
Komai yana iya dawwama da komai amma ba da zalunci. Da haka duk lokacin da zalunci ya kai makura,
to Allah Maɗaukakin Sarki yakan yi ikonsa. Kuma darasi ne ga duk wasu masu shugabanci suna zaluntar mutane,
cewa fa lalle za a kai iyakansu, kuma Allah Ta'ala ba zai ƙyale su ba. Yanzu da tura ta kai bango, Bashar ya gudu ya bar ƙasa. Me yasa bai tafi Iran ba? Iran ba ta fi kusa da shi ba?
Ba su fi zama 'yan addininsa ba, 'yan Shi'a ne ba? Ina ganin amsa tana cikin abin da ya faru ga Ismail Haniya, shugaban Hamas, wanda ya kai ziyara Iran. Yana gani yana cikin aminci, amma ne ya faru?
A cikin hotel ɗin da yake aka kai masa hari kuma aka kai masa kisan gila. Daka Bashar ya san Iran ba malaba ba ce
ko ba nasara ce gare shi komawa can ba. Tambaya ta uku, me yasa Isra'ila ta yi saurin shiga Siriya yanzu? Ana kifar da gwamnati, Isra'ila ta yi ta fa'a duk wani makami na kirki ya ji ta wargaza shi. Saboda me? Saboda sun yadda makami ya zauna a hannun shugabannin ƙasashen Larab, amma dai ba hannun wayanda suke kira 'yan Turkiya wurin gwagwarmaya da an musulmi ba. Su wayannan shugabannin duk makamin da ke hannun su 'yan ƙasa kawai suke kisa da shi. Za ka bi shekarun nan da aka yi tun Hafiz al-Assad zuwa Bashar al-Assad, shekaru 51,
makamai ba su yake ba ƙasar, amma ba hatsari ba ne saboda wani ƙasar kala yake kashi da shi. Wani irin tunani ne shugabanninmu suke da shi, jama'a? Ka zama kai ne wargaza gidanka da kanka.
Ke ne halaka al'ummarka da kanka. Tambayar da ta fi ɗin muhimmanci ita ce, me yasa duk inda aka shige duniya ta yi shiru, kamar ba a magana, kamar ba a yi game da zalunci da ake yin musulmi a Siriya da ta'addanci da ake musu? Na taɓa halartar wani taro a ƙasar Masar shekara ta 2013 a kan sha'anin Siriya, inda aka tara malamai daga ɓangarori daban-daban na duniya, aka kirawo mutanen Siriya suka yi mana cikakken bayani irin halin da suke ciki. Da yawan kuka suka riƙe. Bayan na dawo ne wani malami ya riƙa huɗubobi yana cewa mun je Misra don mu taimaki gwamnatin Ikhwan lokacin Mursi yana ƙarshe ƙarshen mulkinsa.
Shi yasa bai samu zuwa taron ba, dole shi firgici da tashin hankali.
Abin tambaya ne, me zai biyo bayan kife gwamnatin Siriya da ta gabata? Yana da kyau mu sani a gwamnatin Siriya wadda ta gabata, wato ta haɗa abubuwa guda biyu. Na farko dai, gwamnati ce kamar yadda muka ce ta Shi'a, Alawiya, Nusairiya, masu mulkin danniya da wariya ga musulmi wanda ba su. Sannan kuma na biyu tana bin tafarkin Ba'ath. Wata ƙungiya ce ta gamayyar Larabawa wadda Jamal Abdel Nasser lokacin sai ƙirƙiro ta. Mutane masu tsarkake Larabci da Larabawa da neman haɓaka sha'anin Larabci, amma ba tare da addini ba. Da kalmar tauhidi sai ita ce amantu bil ba'thi rabban la sharika lahu wa bil urubati dinan ma la hisabi. Shi ne da ƙungiyar Ba'ath ita ke ubangijin da bai da abokin tarayya. Sannan Larabci shi ne addinin da bai da na biyu. Aƙidar su ta Ba'ath ba ta da bambanci da aƙida ko da'awar wannan matan majahuliya mai kiran kanta Jaruma, wadda ta fito ma Hausawa da ita cewa su yadda addinin su rungumi ƙabilanci. Duk da ke ita wannan matar
mun san masu ɗaukar nauyinta, mun san wanda suka turo ta, kuma mun san dalili, kuma insha Allah ba za su ci nasara ba. To magana ita ce, me zai kawo bayan faɗin gwamnatin Siriya? Sai mu ce sanin gobe sai Allah.
Amma dai yanzu haka gwamnati tana hannun musulmin da ake kira 'yan Kirjiya, waɗanda suka share shekaru suna gwagwarmaya, suna faɗa da zalunci waccan gwamnati. Kuma yake ce duk wanda ba ta jaruma a cikinsu. Duk abin da za ka faɗi game da gwamnati na yanzu ka yi gaggawa.
So dai fatar da nake yi,
wato faɗuwar waccan gwamnati zama dalilin sararawa da shaƙar iskar 'yanci da walwala ga al'umma wannan ƙasa, waɗanda ilahirinsu musulmi ne Ahlus sunna sun ta sama miliyan 30 kamar yadda na faɗi, sai 'yan ƙalilan 'yan Duruz da 'yan Nusairiya waɗanda ba su taka kara ba, balle su karya.
Muna addu'a Allah ya sa wannan ya zama alkhairi ga wannan ƙasa, ya zama alheri ga duniyar musulmi baki ɗaya.
Mu kuma a nan muna roƙon Allah ya tausaya mana, ya mana luɗufi, ya sanya rahama da tausayi a cikin namu shugabanni. Allah ka sa su kawo mana sauye-sauye da na alheri waɗanda za mu samu sauƙi, mu rage ƙunci da takura da talauci da tsadar rayuwa da muke cikinta. Ina so in ba ku tabbaci cewa malamai ba su tsaya kan wa'azi da jan hankali a kan mimbari kawai ba. Ana nan ana ta ƙoƙari, ana ganawa da shugabanni don ganin an ba da shawarwari,
an faɗakar, an yi wa'azi. Saboda ni, saboda al'umma ta samu maslaha da sauƙi.
Ba kowane taro ne malamai suka yi da shugabanni sai sun tara 'yan jarida sun shaida wa duniya ba, ko sai sun shiga social media sun faɗa ma mutane. Amma dai ku sani, kuma Allah shine shaida, malamai na nan suna yin duk abin da ya kamata. Shugabannin ku da limaman Abuja suna cikin yin ƙoƙari a tare da mu, kuma muna roƙon Allah da ke sarki dube mu da rahamarsa, ya sa wannan ƙoƙarin da ake yi ya zama mai albarka, ya sa mu kai ga ƙarshen fitina, mu samu sauƙi da sagida da walwala a wannan ƙasa da sauran ƙasashen musulmi.